Suma.
Haka.
Ya tare suma inda ka san irin turmin dakan kayan miyan nan.
Idan ake kira bara talli.
Yakwa.
To na san waye.
Akwai bara tallin akan.
To Tukur ne wallahi. Ai inda ka ji fitina a garin nan kuwa kai sanadiyar su na bagarin nan.
Kai ka san su.
Wallahi saboda Tukur na bagarin nan.
Tukur.
Eh, kana takura uban su imaya sun. Ai dan malam ne.
Kama sai karkashin nawa aka kai wani.
Amma kuma ban taɓa tunanin za ka ga wannan.
Gaskiya dai ba zai yi ni kaga tafiya ta ma. Gaskiya domin Allah ba zai yi wanda ke ka aiki ba ne sai an jima.
Amma wannan malam bai da mutunci. Na nan duk yanda muke da shi haka zai mu? To shikenan za mun daura kafa da kai.
Lafiya? Ba gajiya. Lafiya kalau. Tukur, yau kai ne a haka? Kai Allah na gode maka, alhamdulillah. Haka nake so na rinka ganin ka Tukur. A cikin kaya na kamala na mutunci. Yanzu wa zai ganka ya ganka a mutumin banza? Eh? Haba Tukur. Tuntuni nake so ka zama kai ka zama ka, ai na ji daɗi a rayuwata.
Ni ma na gode umma. Kuma dan Allah umma, abubuwan da ne miki baya, da Allah da annabi ki yafe mu.
Na yafe Tukur. Allah ƙara shirya mana kai, Allah kuma ya maka albarka. Allah shirya.
Baba yana waje ne ko yana makaranta? Shi ma zan je in same shi.
Yana makaranta.
Nemi yafiya abin da na yi masa.
Kuma in ka je ka same shi ka nemi yafiya a gunsa, ni ma zan isar maka da sako. Ni ma zan roƙe shi ya gafarta maka.
To dama akwai wata yarinya da na gani ina so, to dama so nake mun gama daidaitawa da ita. In ya So sai in zo in same ki, sai in gaya miki, sai ki gaya wa Abba.
A'a, yanzu zan amince da hakan tunda Tukur ka shiryu ka zama mutum, in ka jangolo aure ai za a saurare ka a yi maka. Amma a da a yadda kake nan ka sa wani gashi yana ya taso haka ga wani ciko a kanka, ba da za a je a nemo maka aure. Amma a yanzu duk inda ka nemo aure kaga da sauri ma za a je a tambayo maka.
To shikenan Umma, na gode.
Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara shirya ka Tukur, Allah ya maka albarka.
Na gode. Na gode. Bari in je in samu baba.
To shi ke.
Shikenan.
Oh, addu'a takobin mumini. Allah mun gode maka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Tukur! Tukur!
Wa alaikum salam. Yawwa.
Na wuni.
Lafiya lau ina gajiya. Gara ma da Allah ya kawo ka, daman neman ka nake yi. Kuma ko da baka zo ba zan je gidanku.
Eh.
To, abin da nake so na gaya maka, Allah ya shiri ɗana, ɗana zan mutumin arziki, to babu kai babu shi, kar ka sake shigowa gidan nan da sunan ka zo neman sa, ko a hanya ka da shi kar ka yi masa magana, kar ka sake lalata mun ɗa ya koma gidan jiya. Ina fata ka ji abin da gaya maka. Yawwa, babu kai babu shi, Allah ya shirya mun ɗa, ina cikin farin ciki. Dan zuwanka shine lalacewarsa.
Allah shirye mu gaba ɗaya, ni ma ki sa na
Amin, Allah ya shirye mu baki ɗaya, amma kar ka sake zuwa.
Wato, ba nan ne ya ɗan
Yawwa. Baya na mahaifinsa ya aike shi.
ba nan da yunwa nake ji, amma in ya dawo.
Ka je gidan ka ci abinci, ba ni da abinci. Haka kawai yaro ya shirya zama mutumin arziki zaka zo ka lalata min da akan me kuma zuwa gidan na sai ranka ya ɓaci. Haka kawai.
Alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nan ne? Eh, nan ne.
Ah, Arma. Aram, assalamu alaikum. Na gajiya.
Ina gajiya, lafiya lau.
Gida lafiya? Masha Allah.
Alhamdulillah wallahi. Yaya gidan?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Wato zuwa nan in godiya
Na'am.
game da ‘yarka Bilkisu, abin da taimun Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Bilki ta taimaka ƙwarai wajen shawo min kan Tukur.
Na'am.
Allah yakan jarabce ka da ɗa ko da ba kai ka haife shi ba.
Wannan haka yake.
To kar ka fa manta, Tukur ba ɗana ba ne.
San da zuwa.
Ah, ande, yau ina gajiya, yaya gidan?
Maraba. Ba gajiya. Lafiya kalau.
To madalla, yawwa. To kamar yadda nake nuna miki, kin ga zuwa-zuwan nan da ake yi? Ni ba yaro ba ne, ke ma kuma ba yarinya ba ce.
Haka ne. Haka ne.
Ba tsayawa za a yi a yi taɓa mutuma a kan hanya kamar wasu ƙananan yara ba.
Ana haka yake.
In har kin amince, to a san yaya za a yi a rungungunta a ɗaura auren nan, ki zo ɗakin ki zaman ki. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Yawwa.
To amma ina da wani abu ɗaya ba biyu ba.
Eh.
Ina da yaro da aka mutu aka bar min, kuma ƙarami ne shi, kuma ba ni da inda zan kai shi. Ina neman alfarma in dai har ka yadda to fa na ɗaura aure da shi zan taro.
Yau kuma ɗa na kowa ne.
Alhamdulillah.
Ah. Duk mutumin da aka ce ga yaro riƙe, yau ko ba auren ki zan ba kika kai mun ɗanki, ai zai sai riƙe shi.
Haka ne, haka ne.
Ballantana kuma aure za a yi?
To na gode.
Ɗa na kowa ne.
Haka ne wannan.
Babu komai. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Madalla, madalla, madalla.
Amin, amin.
Yanzu Allah ya kai mu zuwa magariba, za a sanya za a turo a sanya za a yi.
Eh. To shikenan.
Ba matsala.
To na gode.
Madalla.
Yawa gaida gida.
To madalla, na gode, na gode.
Aha.
Ya kwa. To kaji yanda
Wai dama ba ɗanka ba ne agula ne?
agola ne. Agola ne.
Allahu akbar.
Eh.
Kai. To masha Allah.
Daga mata mana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Saboda haka da ni da ku da duk wanda ya sa hannu wajen tarbiyyantar da Tukur, Allah ya saka masa da alheri.
Na'am. Na'am. Alhamdulillah, amin.
Na gode, Allah saka da alheri.
A ba komai wallahi, ba komai.
Madalla. Kuma yanzu zan sa azama wajen shirye-shiryen dama da aka yi to za a ɗora insha Allah.
Na'am. Eh, to ba komai, ba komai, ba komai.
Na gode.
Masha Allah. Kuma an gaya maka cewa akwai saukar da la'ila a gidana gobe?
Allah saka da alheri. Alhamdulillah, za mu zo insha Allah.
Akwai saukar da la'ila. Yawa insha Allah.
Allah ya sanya alheri.
Na gode, Allah sanya alheri.
Masha Allah.
Masha Allah.
Madalla.
Za a cika ji, za a cika ji.
Madalla.
Za a cika ji.
Masha Allah. Masha Allah.
Madalla. Ta harama.
Masha Allah.
A gaida mutan gidan.
Madalla. To madalla.
Masha Allah.